بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ونسألك يا الله أن ترزقنا الفقه في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان. A bayan haka, ‘yan uwa, a yau a ranar Litinin, wanda shine daidai da 26 ga watan Muharram, wanda hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya da shekara 1442, wanda kuma shine daidai, wanda ya daidai da 14 ga watan tara a 2020 a miladiya. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu fara karatun wannan littafi mai tarin albarka, mai bayani dalla-dalla akan lamura na hukuncen-hukuncen addini, wanda shine littafin Al'akhdari, wanda yake ake kiransa Lahallari ko wani mai kama da haka. To amma kafin mu fara, yana da kyau mu yi bayanin mawallafin wannan littafi. Shi da mawallafin wannan littafi mutumin Jazair ne, ana masa alkunya da Abu Yazid. Alkunyansa ce Abu Yazid, wato Abdurrahman bin Muhammad al-Saghir bin Muhammad ibn Amir al-Akhdari al-Bantayusi al-Baskari al-Jazairi al-Maliki. Wannan shine taken sunan shi. A Albaskari ita ce wilayarsu, abin nufi state da ya zauna. To amma kafin wilaya akwai abin da ya shafi ƙauyensu, wato asalin garinsu inda aka haife shi, ana kiranta da suna abin da ya shafi Azab. Wannan Azab ɗin tana can a ƙasan Jazair. To daga nan kuma bayan ya fara samun matsaya a ilimi, sai ya yi ƙaura zuwa ga wannan gari mai suna Baskara, wanda a nan ya rayu kuma a nan ya mutu. Wannan babban malami an haife shi ne a shekara ta 918, wanda kuma ya daidai da 1512 miladiya. Amma kuma ya rasu a shekara ta 983, wanda kuma shi daidai da 1575 ta miladiya. Kuma an binne shi a wannan garin da ya girma a cikinta, ya rayu a cikinta, wato garin Baskara, ta zawiya, wata zawiya ko a ce anguwa mai suna Albantayus, shine ma ake masa nisba cewa Albantayusi. Wannan malami mai albarka, wato Abu Yazid Abdurrahman al-Akhdari, ya rayu rayuwa ta ilimi, wanda kuma ya samu fice a fage na ilimi din da kuma nagarta da kuma abin da shafi wa'azi da gyara ɗabi'un mutane da harkokin addininsu. Babansa malami ne shi Muhammadu Saghir, a gurinsa ma ya fara karatu. Sa'an nan kuma ya je gurin wani malami mai suna Umar bin Muhammad Al-Kamad, wanda aka fi saninsa da Alwazan. Wannan malami ya yi wallafe-wallafe da yawa, wanda littattafan da ya rubuta su sun haura littattafai guda 20. Waɗansu su matani ne, abin nufi dai garin gayan karatu aka zuba shi domin a haddace shi, a kiyaye shi, a riƙe shi, domin in aka riƙe shi shine aka riƙe kamar asalin tsoron ilimi din tsingalaminsa. To sai kuma daga baya a samu sharha ana bayanin shi wannan matanin. To yana da mutum da ya wallafa su, daga cikin akwai wanda littafi mai suna Al'akhdari. Sannan daga cikin wallafe-wallafensa akwai sharhohi da ya yi da kuma nazmomi, bi ma'ana Waƙe da ya waƙe ilimi ko kuma ya waƙe wani fanni daga cikin fannoni na ilimi. Ya fara wallafa littattafai a lokacin na da ƙarancin shekaru, farko-farkon shekarun balaga shine shekara 17, tun a lokacin ya fara wallafa littattafai. Amma littattafansa sun fara shahara, bi ma'ana ya kai wani matsayi a ilimi wanda in yi rubutu mutane sukan ji daɗin rubutunsa, har ma a mai da shi manhaji daga cikin manahij na makaranta. To wannan lokacin da ya fara wannan rubutu mai tsada shine lokacin da ya kai shekara 21, ya rubuta wani littafi mai suna Manzumatu Sulamil Munawraq fi ilmin Mantiq. Wannan yayi shi ne akan ilimi na mantiq, wanda yake a waƙe ne, kuma daga baya ya zo yi sharhinsa. Sannan yana da Manzumatu Durral Bayda fil Fara'id wal Hisab, wanda yayi akan rabon gado da kuma yanda ake yin lissafi. Yana da kuma littafi mai suna Manzumatul Qudusiyya fil Adabi was Suluki war Raddi alal Bid'i wal Muhdathat. Wannan yayi ta ne akan abin da ya shafi akhlaq da kuma bayani akan yanda ake zuwa a samu yardan Allah subhanahu wata'ala, da kuma raddi ma waɗanda suka ɗauki hanyar da take ta saba wa hanya zuwa ga Allah ɗin subhanahu wata'ala, sun kama wata hanya ɓatacciya, wanda yana da kyau mu karanto waɗansu kaɗan daga cikin waɗannan baitoci saboda a misali da kuma wani ɓangare daga cikin aƙidan wannan mawallafi rahimahullah. Yawa ya buɗe wannan waƙe na Alƙudusiyya da faɗin sa da ke cewa: يقول راجي رحمة المقتدر المذنب العبد الذليل الأخضري، بحمد الله رب العالمين أبتدي، ثم صلاته على محمد، يا طالبا على كمال قدسه وقاصدا إلى علاج نفسه. Yawa har zuwa inda yake cewa: ما حل وفد الراصدين مرصدا أو مرصدا، ورام حزب الواردين موردا، إلا بأحماص البطون والسقر، والصمت والعزلة عن كل البشر، والزهد في الدنيا وتقصير الأمل، وفكرة القلب وإكثار العمل، والخوف والذكر بكل حال، والصبر والقوت من الحلال، وفعل أنواع المعاملات، ورفع لأركان المجاهدات من بعد تحصيل فروض العين علما وإعمالا بغير مين. Har zuwa inda yake cewa: هذا زمان كثرت فيه البدع، واضطربت عليه أمواج الخدع، وخسفت شمس الهدى وأفلت من بعد ما قد بزغت وكملت، والدين قد تهدمت أركانه، والزور طابق الهوى دخانه. Har zuwa inda yake cewa: هيهات أن يطمع في نيل الوفا من حاد عن شرع النبي المصطفى، فإنه هو السراج الأنور وباب حضرة الإله الأكبر، فكل من يرغب عن سنته فليس عند الله من أمته، من حاد عن سنته فقد غوى، وفي غيابات الضلال قد هوى، والمصطفى خير وسيلة إلى إلهنا رب السماوات العلى. Waɗannan baitoci suna bayani akan maslak na wannan bawan Allah kan abin da ya shafi gyara zuciya da kuma gyara abin da ya shafi ɗabi'u da gyara halaye da kuma tamassuki da riko da addini da kuma azuhudu da wara da abin da ya shafi tunanin lahira da barin tunanin duniya, da kuma cewa ba ta yadda za a yi mutum ya samu rabota sai ya yi riko da littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko da shike shi yana cikin sufaye, to amma ba sufaye wanda suke kaucewa hanya can can cewa ana samun saba a mukhalafa tare da su, abin da ya saba shari'a karara ba. A shi yana ma raddi ne mai irin wannan sufaye din, irin yan hakika da yan faila da makamantansu. Tun wancan zamani yana musu irin wannan raddodi cewa lallai fa riko da addini shine riko da littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da wato bayan wannan kuma yana da littafi mai suna As-Siraj da kuma Ad-Durratul Bayda fi Ahsan al-Fununi wal Ashiya da kuma Azharul Matalib fi ilmi shi ma fil Hay'ati wal Aflak.
Da kuma abin da shafi littafi mai suna Alfaridatul Gharra, shi ma nazumi ne da ya yi cikin waƙe. Da kuma wannan littafi mai suna Muktasarul Akhdari, wanda insha Allah za mu karanta shi a wannan majalisi. Tana yana da kuma Lamiya fi Madhi Khalid bin Sinan, da kuma abin da shafi ta iya wanda ke ban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wanda ke nasiha wa matasa da sauransu dai. Wallafe-wallafensu suna da yawa. A bayan wallafe-wallafe da wannan malamin yayi, amma littafin su dai samu karbuwa ƙwarai da gaske shine wannan littafi mai suna Al-Lakhdari ko kuma Al-Akhdari, wanda ya rubuta shi a lokacin ba WhatsApp, ba Facebook, ba duk wani abu na yada abubuwa in banda ka rubuta abu wani ya kwafa, wancan ma ya kwafa, babu injin mashin na photostat da makamantansu. Amma ya rubuta shi a garin Jazair ko a ƙasar Jazair, amma yanzu duk wani gari ko duk wata ƙasa wacce ake karanta mazhabin Malikiya, to za ga cewa da shi suke farawa, saboda abin nan kyawun hali na wannan malami da kuma ikhlasi da tsarkake niyya, da kuma abin da ya shafi zurfin iliminsa da kuma kyawun mika ilimi din, ta yadda duk wanda ya karanta littafin sai yana fahimta. To tun da ya rubuta wannan littafi Matnul Akhdari, to an samu wanda suka masa sharhi da yawa. Daga cikin farko-farkon da suka masa sharhi akwai Abdul Latif Al-Masih Al-Musamma, yana da littafi mai suna Umdatul Bayan fi Urud al-A'yan. Sa'annan akwai sharhin Ad-Durar alal Mukhtasar na Abdul Karim Al-Fakun. Sannan akwai Hidayatul Muta'abbid As-Salik sharh Mukhtasar Al-Akhdari fi madhhab al-Imam Malik. Wannan kuma shi na Abdus Sami Sheikh Salih Abdus Sami Al-Abi Al-Azhari, wanda yake da Samarud Dani, wanda kuma shi ne mai littafin Lawali da Thani da ake na Mukhtasar Khalil, ana kiransa Jawahirud Durar fi sharhi Mukhtasar Allamatul Khalil. Sannan akwai sharhi na Ibrahim Zuqaq, shi ma yayi ma wannan littafi sharhi. Sannan akwai sharhi na nazami na wannan littafi daban-daban, wanda har ila yau ana kan tsara shi a waƙe wannan littafi. Ko kwanan nan ma na ga malaminmu Dr. Jalo Jalingo ya masa nazami, kuma ina mai tabbatar, ina mai kyau da zaton cewa nan gaba za a samu sharhohi na nazamin shi Dr. Jalo ɗin ma. Sa'an nan akwai wani littafi mai suna Halul Masail fi sharhi Muktasar al-Akhdari bid-Dala'il na Alhaj Sa'id bin Umar bin Sa'id Jalliya Turi, wanda ɗan garin ɗan ƙasar Mali ne ya wannan littafi ɗin da adilla da makamantansu daga cikin littafin Allah da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan littafi ya samu sharhohi da yawa, wasu da yawa ma ban ambata ba, kamar misali akwai littafin Sharhu wa Tahlil na babban malami Alkanawi Aminuddin bin Abubakar, wanda risala ce ta doktoransa ya sharhi wannan littafi. Yana nan shi ma ana samunsa a yanar gizo-gizo. Saboda haka littafi ne wanda yake ya cika da ilimi kuma da falala. Amma duk cikin sharhohin da na duba a zahiri ban ga sharhi wanda suka fi ƙarfi wanda nake wasiya wa 'yan uwana ɗalibai da su karanta kamar littafin Minahu al-Ilahi fi sharhi al-Mukhtasar, wanda ya yi littafin wani babban malami ne mai suna Muhammad bin Muhammad al-Majlisi al-Shanqiti, wanda yana da littafi mai suna abin nan Lawami'ud Durar fi Hatki Astari Mukhtasar Khalil al-Mukhtasar. Wannan littafi ne ya kai mujalladi 13, wanda kusan a sharhi na Muktasar mausu'a ne wannan littafi din. To shi wannan littafi Minahul Ila din, saboda haka littafi na da kwari ƙwarai da gaske, kuma insha Allah za mu amfana da shi wajen yin sharhin wannan littafi da Hausa. Sannan akwai littafi mai suna Al-Miskul Azhuri fi sharhi al-Akhdari, wannan shi ma yana da kyau sosai, na Muhammad al-Mukhtar ibn al-Arabi, shi ma ina tsaman dan Jazair ne yayi sharhin wannan littafi din.
A cikin mujalladi guda ɗaya. Yana da kyau shi ma ƙwarai da gaske. Wannan littafai guda biyu gaskiya kusan su ne na ga cewa suna da kyau, suna da kwari wajen sharhin Akhdari din, da ma wasu wanda ban ambata ba. To wannan shine dai takaitaccen bayani akan wannan littafi mai tarin albarka, mai tarin muhimmanci. A mun je majalisi na gaba kuma za mu fara karatu kai tsaye a cikin wannan littafi. Allah ya mana jagoranci, Allah ya samu dace, Allah ya ba mu yin ikhlasi a cikin maganganunmu da cikin ayyukanmu da na sarari da na ɓoye. Allah ya sanya mana albarka gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.